الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إجنا بهذا المحضر فلتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا على ربنا القطب المكتوب والخاتم المحمدي المعلوم مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. وسيقول دفعت إلى الهدرة دفعة واحدة فصار أولي آخري وآخري أولي وكلي جزئي وجزئي كلي، وصرت أنا هو من حيث هو لا من حيث أنا. لو سئلت عن ألف ألف مسألة لأجبتها في الحين بجواب واحد كأنني أنظر إلى لوح المحفوظ وصرت كالمصباح. رضي الله عن خليفته من بعده ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبو إسحاق شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه. وسيقول حملت سر خاتم الولاية جمعت بين الذوق والدراية أنشدني لسان حال الجاري تحدثا بنفحات الباري امتلأ الحول وقال قتني مهلا رويدا قد ملأت بطني أرهصني بالعلم والتصريف إن قلت كن يكن بلا تسويف. ومرة أخرى ترون العجب من فيد ذا الختم إمام النجبة وذاك كلا فيدة التجاني ولد مصطفى الورى العدناني وذاك كلا منة المناني أحمده في السر والإيلان. وقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله ففاد مني سره فلا أحد يقصدني ما عرف الله الصمد. سواء بركة da dukkanin manyan baƙi tun daga kan ɗan uwa mai girma sulala ta maulanmu Shehu Modibo Jilani radiyallahu ta'ala anhu, wanda kusan zan iya cewa shine uban taro a wannan waje, shine Modibo Sani Shehu Modibo Jilani, wanda babu wani abun mamaki wa ma adraka Modibo Jilani. Wanda bai san Modibo Jilani ba shine bai san shi ba. Amma dukkan halittar Allah idan dai wanda suka shirya ne a cikin zurin manzo Allah, in an ɗaga Modibo Jilani za su sun san shi. Ba ma a mala'in nan na ƙasa ba, ko da a mala'ul ala ne. Saboda haka ba abun mamaki ba ne idan ɗansa ko sulalarsa an samu irin wannan gwalagwalan bayanai daga gare su. Sannan da ainihin ɗan uwa mai girma shine Shehu Usman na Madina, wanda yana daga cikin fursanin faida, ma'ana gwaraza a cikin wannan faida ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da na kusa da ni ma'ana halifa na Shehu Modibo Sambo, wanda kullum ina faɗa akwai wata shekara mun zo da Sharif Umar radiyallahu ta'ala anhu Yola, sai dace shi lokacin Modibo bai da lafiya kuma yana asibiti, ya daɗe kuma a asibiti haka, ko ciwon kafa ne a lokacin. To sai halifa ya nemi cewa ya sanar da Sharif cewa Modibo Sambo yana asibiti, in an samu dama ko za a je a duba shi. Sharif ya ce ba damuwa za a je. Muka fita, da muka zo asibiti an gaya masa cewa za a zo. Da na gaya ma ya cewa Sharif ya ce an fita za a je, sai ya aika ya ce a sanar da su cewa za a zo. To abin mamaki, da muka shigo asibitin mutane sai kallon Sharif suke, sai kallon shi suke, har sai aka ga ina ya nufa. To shi wanda ba san ba da ya hango Sharif sai ya manta da kafarsa ba ta da lafiya, sai ya taso kawai a guje. Wani ba wanda ce ai na manta ma kafar ta ba ta da lafiya. To wannan su ne suka san irin language ɗin da Modibo Sani ɗazu yake yi.
Ma'ana na cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya gaya wa annabi cewa ya bashi kansa, ya bashi cikinsa da bayansa, ya bashi matansa da 'ya'yansa, ya bashi har kajin gidansa, kai ya ma ƙare gaba ɗaya, har ma shi baya nan kawai sai manzon Allah. Fa kulli da khairul kal duka na ma na annabi, to baya nan ma kenan sai annabi Muhammadu. Language din Majnunul Laila ɗin nan ba wanda zai iya gane language din sai wanda shi ma ya zama Majnunul Laila din. Wani turanci ne da duk yadda aka karanta ma ba za ka iya ganewa ba. Daɗin zuma ba da kunna ake ji ba, ba da hanci ake shaƙa ba, da me ake ji? Da harshe. Saboda haka ba na mantawa da wannan jazbar da na gani a wannan lokacin, da ƙarfinsa kamar ma ba da wani rashin lafiya. Saboda haka muna fatan Allah ya jaddada masa rahama. Da shi mai gaya mai aiki shi Sayyidi Bashir, wanda babansa mahaifinsa mahaifinmu gaba ɗaya Modibo Tarbiyya ya zaɓa masa suna mai kyau, shine Muhammadu Bashir. Muna fata Allah ya sa shi kowane lokaci Bashir. Sannan da ɗan uwa mai girma Sayyidi Bashir Abdulkarim, wanda suna dama yana tajalli akan mai sunan Abdulkarim, suna ne mai girma, to shi ma wannan sunan ya yi tajalli a kansa. Da'iman a cikin wannan aiki suke na nausa wannan addini gaba, na nausa wannan ɗariƙa gaba, na nausa wannan faida a gaba. Da ɗan uwa mai girma Sharif Tijjani daga Jos, da dukkan baƙi dai wanda suka samu halarta, wanda ban faɗi sunan shi bai mun afuwa, da kuma ɗan uwana mai girma wanda yake dama na shine Alhaji Usman Alhaji Abdulkadir Abdulrashid, ma'ana ɗan sarkin Gwana, wanda mahaifinsa sarki ne emir mai daraja ta ɗaya a jihar Gombe, kuma amini ne gare ni, sannan amini ne ga shi Sayyidi Bashir. Duk lokacin da za mu zo nan mukan zo tare da shi saboda wannan munasaba, kuma in akwai wani abu ya gaji wannan soyayya ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu tun daga wajen mahaifinsa. Sai dai Sayyidi Bashir na ga in yana nan Ngurore yana masa gani gani haka, to amma ina son wata rana ya gayyace shi, amma sai yana kan kujerar mulki ya dan shiga fada dan ba wai ba za a kaɗe ma kura ba, amma dai za a nuna ma yadda ake yi. Saboda haka abu kuma wani abun mamaki, maganar da Modibo Sani ya faɗa akan Modibo Jelani radiyallahu ta'ala anhu na haɗuwan Modibo a Saudi Arabia a aikin haji tare da Shehu Ibrahim, baban wannan ya gaya mun wannan hajin shi yana wajen, yana wajen shi ba mahaifin wannan ɗin. Ya ce mun shi bai san Modibo Jelani ba, yana jin labarinsa ne a wannan lokaci, amma a wannan hajin da aka haɗu ya ce majoratin shehanan Najeriya sun je haji, kuma Shehu Ibrahim ma ya je. Ya ce amma tun da yake bai taɓa ganin zaman ladabi irin zaman da Modibo ya yi a gaban Shehu Ibrahim ba. Ya ce bai taɓa gani ba. Wannan da kansa yake gaya mun wannan kissar. Ya ce ya a nan ne ya tambaya ce wancan wa ya yi Modibo Jelani ne. Ya ce to a nan ne ya san Modibo, har kuma ya taso ya zo har Adamawa har suka sadu da Modibo. Amma a nan ya ga Modibo, ya ce bai taɓa ganin zaman ladabi irin yadda Modibo ya yi ba. Kamar dai ka ce ɓera ne ga kyanwa kuma a gabanta ta buɗe ido, wani irin zama za ta yi? Ba ta sani ba ma. To ya fi haka, ya fi haka. Saboda ai wata rana wani sharifi daga cikin sharifan Murtaniya wanda babba ne ƙwarai, Abdullahi Alawi, wanda shi ne mahaifin Mushiri, Muhammadu Mushiri, shi ɗin nan Shehu Ibrahim yana ambatansa shehu saboda ya karɓi wasu ilimi na haƙa'iq da raƙa'iq da ainihin ilimi na ma'arifa a wajen shi a zahiri. A zahiri shi ta sunnar Allah baya kaucewa, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Zaka ji yadda annabi a ce Jibril ya zo ya karanta masa kaza kaza, duka haka ake yi. Amma ko da zuma mai annabi ko na annabi ne duka ma dai, ko mai annabi ma aka ce masa Illa iyaka dai ba za mu bar shi da annabi shi kaɗai ba ne. In ya ce mai annabi, mu ce masu annabi da ya haɗa mu.